Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda wani mahaifi ya yi zina da ‘yarsa, a kan haka ita kuma ta ƙona jikinta da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan bidiyon ya yi matuƙar tashin hankali na matuƙa, domin na ji tausayin wannan yarinyar, kamar yadda 'yan sanda sun shigo har cikin unguwar sun tafi da 'ya da uban a cikin mota. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka wani bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta na wani uba da ‘ya wanda ya zina da ita, ita kuma yarinyar saboda jin haushin abin da abun kunyar da uban ya mata, hakan ne sa ta ƙona jikinta da ruwan zafi. Kamar yadda a yanzu haka kuke ganin wancan hoton, uban ne da ‘yar, kamar yadda a yanzu haka wannan bidiyon ya yi matuƙar tashin hankali na matuƙa. Duk wanda ya tsaya ya kalli bidiyon dole hankalinsa ya tashi, domin kuwa yadda yarinyar ta ƙona jikinta, babu kaya a jikinta sai hijabin da aka ɗan lulluɓe mata jiki. Uban nata ya riƙo hannunta da kuma hijabin, za a je cikin motar 'yan sanda, domin kuwa a maganar da muke muku 'yan sanda ne suka shigo har cikin unguwar suka tafi da 'ya da kuma uban, domin za a je a yi alƙalanci a kan wannan lamarin. Sai dai mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan ba shi ne karo na farko ba da aka kama uba ya yi lalata da 'yarsa. Wa'iyyazu billah, mutane suka ga suna lalata da 'yarsu saboda duniya ta zo ƙarshe, hakan bai dace ba. Mutane da yawa a yanzu haka suna Allah wadai da wannan bawan Allah wanda ya zina da 'yar cikinsa, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta zagin uban, suna cewa Allah ya tsine wa rayuwarsa albarka. A yanzu haka wannan uban ya yi matuƙar jawo wa kansa zagi a kafofin sada zumunta da kuma duniya gabaki ɗaya bisa wannan aika-aikar da ya aikata. Wasu da yawa a yanzu haka suna mamaki a kan wannan lamarin, domin kuwa duk wanda ya ji cewa uba ya yi wa ‘yarsa ciki, ma'ana ya lalata da ita, dole sai ya ji wani abu a ransa. Ka haifi yarinya amma ka zo ka lalata mata rayuwa, hakan bai dace ba. Haka zalika mutane da yawa suna ta cewa idan aka kama irin waɗannan kamata ya a ringa kashe su, bai kamata su ci gaba da numfashi a doron duniya ba. Hakan zai zamo izina ga waɗanda suke shirin aikata irin waɗannan abubuwan a nan gaba, domin kuwa duk wanda ya ga an kashe wani idan ya yi, to shi ma ba zai yi marmarin aikatawa ba, domin a yanzu haka wasu da yawa su ma suna nan suna da burin aikata irin wannan abin da 'ya'yansu, kawai dai asirinsu ne bai tonu ba. Kuma a yanzu haka wasu a haka yanzu haka maganar da muke muku suna can suna lalata da 'ya'yan nasu, kawai dai Allah ne bai tona asirinsu ba, amma da zarar Allah ya tona asirinsu za a kama su, ko kuma 'yar tasu ta fito ta bayyana wa duniya cewa ubanta ne yake lalata da ita a koda yaushe. Wayyazu billah. Irin wannan alamomin ƙarshen duniya ne yake zuwa, uba ya lalata da 'yarsa, ka haifi 'ya da cikinka amma kai lalata da ita, hakan sam ba tsari ba ne ba, da kuma rashin ilimi da rashin tausayi, hakan duka duk su ne suke jawo irin waɗannan abubuwan. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakin su akan wannan abin da ya faru na wannan uban da aka kama shi ya zina da 'yarsa ta cikinsa, ita kuma saboda tsabagen baƙin ciki da kuma jin haushi ya sa ta ƙona kanta da ruwan zafi. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin ya yi matuƙar tashin hankalin mutane matuƙa.
A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai wanne hukunci kake gani ya kamata a yanke wannan bawan Allah? To mai sauraro, muna jiran ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa a bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.